Dr. Usman Sani Tunga yana cikin 'yan jihar Kebbi da ya samu dama ya ɗauki mutanen Kebbi State federal appointment mutum 99. Wato ban so in yi maganar Ruwa ba, amma saboda abubuwan dalilin Ruwa ya gwaji dai jahili na, bai yi karan makaranta ba. To sai Adamu Aliero ya shirya da Ruwa, ai da wuri bai tare da shi. Ya shirya da shi saboda shi yana ganin kaman da jahilci zai kama jan ayoyi shina wa Ƙur'ani ƙarya. Mu da ka jan ayoyi koyo muka yi, amma shi bai koya ba. Mu mun yadda koyo muka yi. To shi ko gani hika ya iya, amma ya tambayi malamai, da yake bai saba tambayan malamai ba. Karon ga ya tambaya malamai su faɗan mai ayoyin da yaka jawa ko kusan kusa babu. Da farko ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ta ga gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Kauran Gwandu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka an yi taro lafiya, mutane sun zo kuma an koma lafiya, muna wa Allah godiya. Kuma muna yi ma gwamnanmu da shugabanninmu irin su Atiku Bagudu, irin Jarma da shugaban jam'iyya da dai manya waɗanda suka ba da goyon baya domin jam'iyyar APC ta ci gaba, muna jinjinawa, Allah ya saka da alheri. Kuma talakawa da suka zo muna godiya, waɗanda ba su samu hili ba saboda motocin da muka tura ko ina, wasu ba su samu shiga mota ba. Na sha kira ta ko ina, wane mota biyu ɗaya aka kawo rumfan mu, ina cewa ku yi haƙuri haka hankali. To duka har da wanda yana son zuwa bai samu zuwa ba, da Allah muna ba kowa haƙuri kuma muna ma kowa fata alheri.
To, taron na iya cewa ya bar baya da ƙura, musamman daga babban jam'iyyar hamayya ADC, inda suke ganin kamar tun da kuka ƙirƙiri wannan taro ma yana da nasaba ne da taro da jam'iyyar ta yi na tarban madugunta bayan cewa da ya baya jihar Kebbi. Sai ake ganin kamar taron ya ba ku tsoro ko ya rikita ku. Ya sa kuka kwaikwayi Abubakar Malami domin kuma ku duba ku gani ko kuna da capacity a jihar Kebbi akwai sauran masoya jam'iyyar APC.
To alhamdulillah, ka ce 'yan ADC, sai dai ka ce 'yan ƙungiya, yanzu babu 'yan ADC. Amma ka ce 'yan ƙungiya wannan, to in 'yan ƙungiya sun yi magana, ba mu mamakin su yi magana saboda da yawansu, ba duka ba, da yawansu ba su fahimci siyasa ba. A asaliyar siyasa taro akwa siyasa. Kuma ba Ƙauran Gwandu ne gwamnan farko da aka tarba ba, ba kuma shi ne na biyu ba, shi na uku ba. Kuma ita siyasa da jama'a aka yi ta. Ƙauran Gwandu na da jama'a, mutane na so ne, mutane na ƙauna ce, mutane sun yarda da shi. Idan kai la'akari da tun bai zama gwamna ba yana tare da mutane, kuma a tarihin Kebbi shi ɗai an ka rasa sanata guda uku gaba ɗai kuma ya ci gwamna. A tarihin Kebbi ba a taɓa yin haka nan ba. Saboda kaga har yau talakawa sun gamsu da tafiyar Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, sun gamsu, sun yarda, kuma mutane sun yarda da jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. Wannan tahiyar ta jam'iyyar APC ƙarƙashin Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, wato tahiya ce wadda Allah ya samu albarka.
To, tunda kun ce kun kamar kun fita kunyar, tunda kun ce kamar kun fita kunya saboda taron kun yi kira an amsa gwargwado, kun ce an taru alhamdulillahi habbe da masoka. Amma har ila yau ADC na kallon cewa ai kamar taro ne da aka yi shi a kwangilance, kuɗi aka ware maƙudai aka bi al'umma lungu-lungu ana ba su kuɗi ana kirawo su. Ba wai taro ne na masoya ba, ƙauna ɗaya ta kawo su, a'a, irin kamar su yadda ƙauna ta sa al'umma suka bi suka ansa kiran jam'iyyar ADC, naku kamar kuɗi aka bayar aka tafi.
Ai ko sanda tana ADC kamin ta zama ƙungiya, ba ta da mutanen da ka iya tara mutane. Don wannan wanda ya san Kebbi ya tai ya duba inda an kai taro nasu, amma ya tai ya duba inda mun kai taro. Sannan mu aka yi ma taro na ƙauna, na yarda, na so, na mutuntawa. Saboda gamsuwa da shugabancin Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu.
Gamsuwa da ayyuka ne, gamsuwa da ci gaba da ya kawo, gamsuwa da yadda ya hulɗa da mutane. Saboda haka ita yanzu ƙungiya, tausan da taka bani, kaman suna so su gwadan ma duniya su ba su yarda da doka ba. Kuma ina ganin madugunsu ya karanci doka. Na ga press conference ɗinsu jiya, abin yana da ban kunya. Addinin Musulunci da dokar ƙasa, addinin Musulunci da dokar ƙasa duka sun taƙaitan ma mutum abin da ya kamata ya faɗi a kan wani ko a kai ne ko a kan wata ko a kan wasu. Inda suka maganan rikicin jam'iyya, rikicin jam'iyya da suke ciki, wani ne ba ɗan jam'iyyar APC ba, wani ya ikirarin cewa jam'iyya tashi ta suka gwada mai ƙarfi suka amshi. Amma kuma sai suka mai da abin gaba su komi gwamnati ne, saboda gwamnati sun gane Allah ya mata albarka. Saboda haka ba su da abin da ya dame su sai gwamnati, saboda albarkar da a cikin gwamnati. Yanzu mutumin da ya ce shi ya rance da Allah, ciyaman na local government shi ka ɗaukan nauyin Lakurawa, ashe doka ba ta yadda a yi binciken shi bayani ba? Bale wanda ya ce gwamnati ka yi. Sai suka leso duk mutanen gada sun ka lisawa, babu wanda sun ka ce gwamna ya ce, babu wanda sun ka ce wani ciyaman, babu wanda sun ka ce wani ɗan majalisa, ba wanda sun ka ce wani kwamishina, sai dai tsakanin mutum da kwamishinan 'yan sanda. Kuma ita hukumar 'yan sanda ba ta yarda ka faɗi abin da kaka so ba ta yi bincike ba. To idan ta yi bincike ta kai kotu, menene alaƙar gwamnatin jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da wannan shari'a? Akwai ɗan APC ko a birnin Kebbi wanda ka shari'a da wani ɗan APC, su sai su bincika. Sai gwamnati ce tun da ya APC yau kakku shari'a. Saboda haka waɗannan mutanen su bar tsoron shari'a. Sai in sun faɗan ma mutanensu su yi maganganu bisa doka da oda. Akwai lauyoyi cikin su tsaya faɗa mutane su yi maganganu bisa doka da oda. Ba shi yiwa ka yi ma wani ƙazahi, ka yi tunanin wai ƙyale ka ne an ka tafi. Shi kenan tun da wai kana jam'iyyar adawa ko kana ƙungiyar adawa ko mi ka yi a sa maka ido. To kwamishinan 'yan sanda bai gamsu da irin take-taken da wasu daga kalaman da wasu sun kai ba. Saboda haka an ɗauki mataki kuma har yau ana tahi. Don akwai kalaman mutane su kasu yi tsammani sun faɗi sun sha. Yanzu shi kenan in wani ya na mashaya ƙazahi na mashaya ƙara ce aka kan mai gwamnati ce? Kaga akwai wauta ciki da hauka da rashin fahimta. Kwamishinan 'yan sanda ba ɗan Kebbi ba ne. Sannan kuma ko ɗan Kebbi ne sai ya yi ma dokar ƙasa biyayya, aiki bisa adalci. Babu hurumin ka zo ka zagi wanda ka kaso, ka aibanta wanda ka kaso, ka yi mai ƙazahi, kuma ka ce wai a sa maka ido don ka akan ma a ce ɗan adawa kake. To in adawa halau yau an ka fara adawa. Saboda haka ina baka tabbaci da yarda Allah da rahama Allah, kame kame sun kama gani amma ba na gwamnati ba. Sai ko in sun ja bakunan mutanensu sun kama kansu.
To yanzu aiki ya ƙara farmu. Da jam'iyyar ADC da wani ɓangare na PDP da sauran jam'iyyun adawa a Najeriya sun shelanta cewar za su dunkule guri guda domin su tunkari jam'iyyar APC ganin cewa sun kai ku ƙasa warwas.
Ai shi da
Musamman za a tsaye da 'yan takarkaru na ƙwarai wanda duka waɗannan jam'iyyu za su amince kuma su mara musu baya. Alhaji Umar, sabon aiki ba ya same ka.
Alhaji, ai shi nace yanzu ba magana ka ce mini ɗan ADC, sai dai ka ce 'yan ƙungiya.
Haɗakar jam'iyyu.
Ai ƙungiya ke Sun faɗi sunan guda.
daban.
'Yan ƙungiya ina faɗa maka ba su in ma gwamnatin APC. Saboda mutane na sun ka ci amanan mutane mafi yawansu. Sun ka yaudari mutane lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su dama mafi yawansu. Sun kai abin da suka so. Yau mulki ya kuce musu ba suka ce wasu zo a haɗa kai da su su ceci ƙasa. Ya an kai lokacin da suke da mukammai ba su ceci ƙasa ba? Saboda haka Alhaji, ba su imma jam'iyyar APC a Najeriya, ba su imma jam'iyyar APC a jihar Kebbi, ba su imma jam'iyyar APC a kowace local government, kuma da yarda Allah ba za su yi nasara ba, don mutane da sun ka sha ba shan jini, kuma shi na suka so yanzu jini ya kuce su komo su ci gaba. Sun cutar ma talaka, sun ci amana talaka.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abin da aka yi talaka ya samu sauƙi, musamman talaka arewa, amma ba su taimaka ba. Yau shi na suka so su dawo wasu ce talaka suka so su taimaka, bari su yi ƙungiya su taimaki talaka. In Allah ya so, Alhaji, ko na mutu ba za su yi nasara ba, insha Allah.
To, makon jiya jam'iyyar APC ta fitar da jadawali na zaɓukan fitar da gwani a dukkanin faɗin ƙasar nan. Kuma a ta bakin shugaban ƙasa da ita jam'iyyar APC ɗin, har ma a taron ku na ranar Asabar, sakataren tsare-tsare Jarma ya nanata cewar babu wanda za a ba tikit takara kai tsaye, sai dai a bi hanyar da doka ta tanada na yin sulhu, in ta gagara a hau daga. Menene fatan ka ga wannan tsari da aka kawo?
Ina Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka yi kire-kire kuma Allah karɓa.
wata mai shigowa.
Akwai waɗanda bakunansu, musamman irin Adamu Aliyu, shi already daga federal government yana da automatic ticket. To, shugaban ƙasa ya ƙaryata, shugaban jam'iyya na ƙasa ya ƙaryata, Jarma wanda a sakataren tsare-tsare na jihar na Najeriya gaba ɗaya, Jarman Kabi, Suleiman Argungu, shi ma gaban taro duk babbanin mutane ya tabbatar da abin nan ba gaskiya ba ne, kowa sai ya bi mutane. Kuma dama mun sha faɗa muku, jam'iyyar APC ba ta da niyyar walakanta al'umma, ba ta da niyyar tozarta al'umma. Mutum ne ya yi mulki ya cutar ma al'umma, sannan a ɗauko da ce wai an ba shi direct ticket. A'a, in ana so ne ya hita ya gwadan ma mutane soyayya. Kuma ina kira ga mai girma gwamna ya duba wannan damar da Allah ya bashi, ya nemo ma al'umma mutanen ƙwarai domin al'umma su ci gaba. Irin ayyukan da ya kai na alheri, irin taimakon mutane da ya kai na alheri, a duba wannan. Ko da ke na ga mai doki ƙasar Yawuri yana tuba, ya yi kure, da Allah a sake taimako ne a bashi dama. Shekara 4 duk bai san yana cikin kure ba. Saboda haka mai girma gwamna, a duba mutanen kirki, a taimaka, talakawa na buƙatar taimako irin naka. Amma wasu sun zaɓi 'yan majalisu ba su ko san akwai su ba, ba su ko yarda da local government ɗin da an ka zaɓe su tasu ta ba. Saboda haka mai girma gwamna, kada a koma dasa muggan mutane, a dasa mutanen ƙwarai waɗanda ka hulɗa da mutane, masu shiga mutane, masu iya ba mutane abubuwa. Akwai mutane da yawa da in ka dube su, ko da ba su riƙa mulki ba, kana da abin da za ka faɗi kansu. Akwai Usman Magawata Digi, yana NTA, ya dasa mutane. Akwai ɗan ganga da aka ce ma Jafar, ya dasa mutane. Akwai MD Nama, ya dasa mutane. To mu abin da muka fata, mutanen da ka samu su dasa mutane. Ni ban da ɗan takara. Aleru Abban cikin lalura ce. Kowa gwamna ya kawo in ba Aleru ba ne, shirye nake yin biyayya. Amma dai ni ina son wanda yake da tarihin dasa mutane, ba wanda bai da tarihin dasa mutane. Akwai Dr. Tunga, ya dasa mutane. Akwai Bello Kawoji, ya dasa mutane. Ina son mutanen da sun ka dasa mutane, ba wai haka dai a ɗauko ka a ce, oh, zo ka zama ɗan siyasa. Ka yi siyasa baka zuwa garinku, ka yi siyasa baka da hulɗa da al'ummar da kaka shugabanta. Ko mutuwa ba a ganin ka, ba a gobara a ganin ka, ba a samun matsala a ganin ka, kai babba kake, sai dai ka aiko wani. Ya Allah, muna roƙonka yadda ka ba gwamna Nasiru dama, Allah ka taimake mu ka ba da dama ta aza mutanen ƙwarai tun 'yan majalisun jiha har 'yan majalisun tarayya har sanatoci. Allah ka ba mu irin gwamna Nasiru Kauran Gwandu.
To, ka yi maganar da ta Usman Sani Tunga Mallawan Gwandu cikin wannan wanda ka lissafa cewar sun amfani al'umma. Ga wannan gaba ka tuna mu ko an cewa mai mahaukaci baya duka. Akwai wani ruwa samba daga Banza ya saki faifan bidiyo inda shi ɗan Banza ne, amma kuma bai gamsu da kamar ƙwazo ko ƙoƙari na shi Mallamawan Gwandu ba. Har ma yake ganin kamar idan da za a ce a bashi wata dama ta siyasa, to yana da wuya ya kai labari, domin ya ambaci wasu da yake ganin cewa sun amfana kuma su kamata a ba dama, ba shi Mallama ba. Me za ka ce a wannan gaba?
So alhamdulillah, duk mai duba videos ya ga ruwa da zagi na hana mini kazafi, amma ban taɓa tanka mishi ba.
Me dalili?
Yawwa. A mai girma gwamna ya tafi Bunza. Bayan mun yi PDP da Ruwa mun faɗi. Mun bi gwamna saboda kirkin gwamna ya tarbe mu hannu biyu. Ruwa an ka ce shi yi magana ya tafi gaban kowa. Ya ce duk Bunza bai da liman. Duk Bunza bai da liman ga siyasa. To kaga hauka ta shigo. Saboda ɗan Hayatu na nan Bunza talakana. Limamin Ruwa na ga siyasa. Kuma Bunza kowa san ɗan Hayatu. Ɗan Hayatu tare mun kai SDP. Aka zaɓi Ruwa ɗan majalisan jihar Kebbi a SDP. Kaga ɗan Hayatu na riƙe da mukami. Ruwa an ka tallata shi. Duk wanda ya tallata ka kana ƙasa shi da mukami ne ka zama, in ka ce baka da liman ƙarya ne. Akwai ɗan dare mai ture da Alhaji ɗan dare da mai ture da bakin tasha. Mu lokacin wace mai Alhaji ɗan dare hauka ta marika. Ɗan Bunzana. Tare da shi an kai tallar Ruwa. Wato ban so in yi maganar Ruwa ba. Amma saboda abubuwan dalilin Ruwa ya gwaji dai jahili na bai yi karan makaranta ba. Kuma kalamai ne sai suka nuna akwai abin da aka ce ma annamimanci a addinin musulunci. Ruwa ɗan Bunzana, ni na mashayar digi ɗan Bunza nake. Saboda an haihe ni tun babu Bunza Local Government kila ko kuma akwai ta. A babu Bunza Local Government ko da aka haihe ni. Gwandu NA akwai. To, amma na tashi da iske kaina an kai Bunza Local Government. Wannan kaga Bunza Local Government ita Ruwa ka kuri da ita, ita ne ka kuri da ita. Sai Allah ya iko ne Ruwa ya ce Usman, Dr. Usman Sani Tunga ba son 'yan Bunza. To kaga cikin wannan annamimanci ne ka game gari, ka karantar ma mutanen gari wani bai son. Usman
Amma shi gani yake kamar ai ya riƙe wata dama, 'yan Bunza ba su
A'a, 'yan Bunza sun da bari in faɗa maka. Dr. Usman Sani Tunga yana cikin 'yan jihar Kebbi da ya samu dama ya ɗauki mutanen Kebbi State Federal appointment mutum 99 wanda ka musu hibidi takarda gara. State appointment ya ɗauki mutum 15. Sannan kuma a Bunza Local Government aka ba da manyan advisors da manyan wurare duka Dr. Usman Sani Tunga ya ɗauko 'yan garin Bunza yassa. Sannan ko da gwamnati ƙaura wanda ka yi da Usman Sani Tunga tattaho, ciyaman na local government ba Bunza hike. Amma Dr. Usman Sani Tunga ya mai sai garin Bunza kuma surukin Ruwa. Sannan Dr. Usman Sani Tunga aka ba da SASA garin Bunza ɗai ya ba su kusan 60. Babu mazaɓar da an ka ba 10. Garin Bunza nika magana. Sannan mutanen garin Bunza mutane ne masu albarka, masu ilimi, masu hulɗa mai kyau da mutane. Ba irin yadda Ruwa ka son hiruru sa wutar ƙiyayya tsakanin Bunza da Tunga ba, don da Bunza da Tunga na haikai. To abin da ya sa nika son Ruwa in ƙara nuna mai muhimmancin Tunga da zaman ta lahiya da Bunza. A Muktar da yaka magana an ka aza takara ɗan majalisar tarayya. Muktar ya ci Tunga amma ya faɗi Bunza. Idan Dr. Sani Tunga bai son Bunza, ya aka yi zaɓi ɗan Bunza gare su? Zayyanu wanda a ciyaman yanzu ya yi takarar ɗan majalisa ya faɗi Bunza amma ya ci Tunga. Wa gare Tunga? Alhaji, maganar Tunga da garin Bunza da Bunza Local Government da Kebbi State, wani jahili ko wani annamimi wanda bai san addini ba, don in mutum bai san addini kar bai makaran makaranta ba, to tunda bai karan makaranta ba, dole in yayi magana ba a sa mai ido shi haddasa wuta tsakanin wasu da wasu. Amma in na mashayi ka ba ce a yi Amma tun da ya taɓa Usman Tunga, ba wannan ne an manufa ba, wanga aiki ne irin wanda Adamu Aliero ka sa mutane. Kuma shi Ruwa ya san ni ko da ni zauna gidan Adamu Aliero ban san shi ba. Ma'ana ban san shi gidan ba. Ba a taɓa haɗa mu an ka ce ku yi lalura guda ba. So alhamdulillahi, Dr. Usman Sani Tunga ya dasa alheri mai yawa a jihar Kebbi, ya dasa alheri mai yawa a Bunza Local Government. Kuma mu Kalgo Local Government mun unhwana da samun Dr. Usman Sani Tunga.
To amma wato, shi menene dalilin da ya sa ya Wannan magana?
Dalili ne. Dalili ne. Akwai waɗanda za mu aje sai ta yi wuta mu banye kasuwa. Akwai waɗanda za mu faɗi. Shi Adamu Aliero ɗabi'a teta ta kiran mutane hisa ku yi kaza, ku yi kaza, a ba da umarni. Shi yasa nika yaba Atiku Bagudu. Atiku Bagudu kullum ya zauna da kai sai dai ya nuna ma ga wanda ya kamata kai don ci gaba, amma ba wanda ya kamata kai ƙarya ba. Don shi Aleru har ga Allah bai jin kunyar yin ƙarya, kuma bai tsoron sa a yi ƙarya. Ai kalaman Ruwa, har da wayar da an ka sai mai, har da miliyan 1 da an ka taɓa kai mai, duka aiki ne na Adamu Aliero, kamar wanda Adamu Aliero ya saba. Saboda haka an ɗauko Dr. Usman Sani Tunga a ci zarafi ne, ya za a yi a ɓanna shi ga gwamna, wanda yake lokacin da gwamna na biɗar gwamna, duk inda ya shiga da Dr. Usman Sani Tunga, har da jihar da Adamu Aliero da Abba sun kasa an ka yi ma gwamna Nasu, gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu da Atiku Bagudu da tawaga APC, Dr. Usman Tunga inda an kashe wani ana iya kashe shi. To abinda aka nuyi yanzu, tunda Aleru na son sanata kuma talakawa ba su tare da shi, ya za shi yi a yamuce zamantakewa? Ai da gwamna ake, ba da Usman Sani Tunga ba. Da kaga mutum na son hicin mutuncin Dr. Usman Sani Tunga, wallahi da gwamna yake. Saboda Usman Sani Tunga komi bai da ra'ayi ne sai abin da gwamna kaso, iyaka ce ba da shawara. Mutum ne mai biyayya, mai son a zauna lahiya. Duk alherin da ya taso Bunza, Usman ya taimaka an yi shi. To akwai maganganu, to sai Adamu Aliero ya shirya da Ruwa. Ai da wuri bai tare da shi. Ya shirya da shi saboda shi yana ganin kaman da jahilci zai kama jan ayoyi shina wa Ƙur'ani ƙarya. Mu da ka jan ayoyi koyo muka yi. Amma shi bai koya ba, mu mun yadda koyo muka yi. To shi ko gani hika ya iya, amma ya tambayi malamai da yake bai saba tambayan malamai ba. Karon ga ya tambaya malamai su faɗan mai ayoyin da yaka jawa ko kusan kusa babu, ɓanna ta shi kai. In bai hattara jan ayoyi ba yana zama kahiri. Saboda bai taɓa zuwa kara ba. In ko akwai inda ya kara Bunza, shi faɗa mutane makarantar da ya kara. So Adamu Aliero ya zura shi saboda yau Adamu Aliero bai da abin da ya damai sai mulki. Kuma mulkin ya ƙare. Saboda ka yana son ƙaƙa za a yi a haddasa wuta tsakanin wane da wane. Shi ko Ruwa, ka ka samu Adamu Aliero ka faɗa mai sanda ana hulɗa da ni lauya an ka ban don gudun kada in faɗi abin da wani zai ce ƙarya nika. Kuma alhamdulillah sai dai ƙiyayya, har yau ba a kama ni da laifin ƙarya ba ko ƙazahi. Kai kuma kayi ƙazuffan, kayi ƙazuffan, amma dai muna nan da kayan da za mu zazzage ma. Amma wannan somin taɓi na ka iya kanka da Dr. Usman Sani Tunga ya taimake ka, ya taimake ka, ya taimake ka, ya taimake ku, ya taimake su, ya taimake mu, kuma kai ka san haka. To alhamdulillahi, so shine yanzu aka rasa abin yi. Aka ce yanzu bari a fada Dr. Usman, wa ka iya? Sai aka ce ga maras kunyan Garuwa Sambo. Aka ba shi 'yan kuɗi da waya. Sai shi zauna shi faɗi abin da ka so a kai a tura ma Aleru da Abba da suka bi dukan ba. To alhamdulillah, Dr. Usman Sani Tunga akwai advisor manya guda tara suna nan cikin garin Bunza. Akwai manya-manyan matsayi suna nan cikin garin Bunza, Usman ya bashe su. Saboda ka Usman na kowa ne, kuma Usman masoyin gwamna ne. To abin da aka nuyi dole ya za a yi a haddasa wuta. To Aleru kowa ya gane wa Aleru. Duk mai hankali ya san wa Aleru. Saboda haka Aleru, ka komo ka dubi mutane, ka huta. Ka yi ƙoƙari ka biya basussuka amana da a bisa wuyanka, ba sai ka bi irin su Ruwa barkatacci ka ce su faɗi wata magana kan Usman Tunga ba. Usman Tunga ya hi ƙarhin ka Adamu Aliero, ya hi ƙarhin Ruwa. Ruwan mi ga Usman? Kuma Ruwa, ina ƙara faɗan ma lokaci ya kai inda za a banye maka zane.
Ko ba a yi maka ƙazahi, ba a ɓacin ka. Ruwa ba waɗanda jam'iyyar APC ba ne ba, PDP mun kai da Adamu Aliero da Ruwa da ni duk PDP mun kai. Amma saboda kirkin gwamna ya riƙe mu, wai shi na yanzu kauce a ba da shawara. In ba kuna tuna akwai ce ba a buɗe jam'iyya. Yana da audio, oh Aleru ai dole a buɗe jam'iyya ba saboda shi na to ba a buɗe jam'iyya, an wuce wannan. Haka yadda an kauce wannan, Allah kai muna maganin duk wanda bai son ƙaura tsakanin da Allah. Ruwa yanzu haka ya fi shawa ADC bisa ga APC. Yanzu da muka magana ga, saboda ya faɗi cewa ADC cika kuɗi gare, saboda haka zai nemi ciyaman na jam'iyya an ka bashi an ka bada kuɗi a raba. Alhaji, in ka duba yadda Ruwa kayin bidiyo yana tona maka ne asiri, wai siyasa an ka sai mun ka ce a bamu kaza, mun ka raba, mun kai kaza. Duk ɗan siyasa da taba bi in na taba cewa shi kawo kaza a yi kaza wurin siyasa, shi tona min asiri.
Daga ƙarshe da me za ka rufe?
To ƙarshe dai alhamdulillah nan dai shi dai Ruwa. Wannan faɗa da ya gana shigo yanzu akan ƙauran Gwandu. Don duk sanda ka ga mutum na faɗa da Dr. Tunga ƙaura na haika son hita ba. To sani na shirya kwata bi ƙaura ina taɓi ne. Kuma ina jinjina ga Atiku Bagudu da duk zarge-zargen da gidan Aleru kai mai cewa shi ya sa an yi kaza sa ba ɗabi'a ce ta ba. Wallahi ba ɗabi'a ce ta ba. Muggan ɗabi'un da a gida Aleru ko guda babu wurin Atiku Bagudu. Saboda ka Aleru ya zo ya yi koyi da Atiku Bagudu. Atiku Bagudu ya ɗaukan makai ne musulmi na hina iya kure. Saboda ka in kuka samu saɓani wane zo mu shirya mu zauna lahiya. Arziki na Allah na. Shi yasa aka cewa ba a wa arziki yawa. Shi ko wanga in ka ga yana son ka wani bala'i yaka son kaɗa ka kamar da ya kaɗa Ruwa cikin masiba. Za mu haɗi maganganu da yawa akan Ruwa nan gaba kaɗan, kuma muna ƙara kira ga Ruwa duk abin da ya son haɗi ya haɗi, amma Allah su zai samu amsa.